Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Amin ya hayya qayyum. Malam, ni ina jin karatuttukanka shekaru da yawa, kuma na san ƙoƙarinka wajen wayar da kai na al'umma akan nisantan ta'addanci. Amma sai na ga kwana uku wani ya rubuta wai kana goyon bayan ta'addanci kamar Alƙa'ida. Ni dai ban yarda ba, amma ina son don Allah malam ya yi bayani. Babbar magana go? Akwai bukatan bayani ko a yi haƙuri a wuce?
A yi mana kawai.
A yi bayani? Ba zai ci lokacin karatu ba?
Shi ma karatun ne yana shiga ta. Yawa.
To. To, akwai maslahar yi kuka ce? To, abin da zan faɗa ba haka ba ne. Wannan shine amsa a taƙaice, in kuma kana son ƙarin bayani sai na ƙara ma ko ɗan kaɗan. Na farko, duk wanda ke bin da'awata da karantarwa na kamar shekara 15 da suka wuce zuwa yanzu baya buƙatar na bashi amsa. 15 years zuwa yanzu baya buƙatar na bashi wata amsa. In nace 15 years, daga wani shekara? Tun daga wajen 2006 ko 5, 5 to 6 ɗin nan baya buƙatar na bashi amsa, don in mutum yana arewacin Najeriya kuma yana jin Hausa, in dai zai adalci, bai san mutum ɗaya da ya tashi ya shiga birni da ƙauye yake da awa wajen wayar da kan matasa daga nisantan ta'addanci irin abin da na yi ba. In dai mutum zai adalci, saboda na shiga jihohi da yawa na yi wannan. Zan ba da misali, a shekara 15 na yi muhadara akan wannan aboci sun fi guda 30. A cikin ATBU hatta makala sanda in rubuta pamphlet na raba wa ɗalibai na karantar da su akan muhimmancin nisantan wannan. Na biyu, na yi a Gombe na karantar. Na uku, zan iya tunawa na tafi har Maiduguri an gayyace ni. Na je har masallacin Alhaji Muhammadu Indimi, na yi limancin Juma'a, na yi hutuba a kai, na kuma yi muhadara a wurin akan nisantan ta'addanci. Gayyata na aka yi. To ga wani ya ce shi da shi aka je ma na Maiduguri. A lokacin shiga garin ma ba a iya yi, amma haka na shiga garin na je kuma na yi wa'azi na fito, shi da shi aka tafi. Ba a Najeriya ba, na shiga har Nijar, garin Difa, akan wannan matsalar bisa ga gayyatan su Alhaji Musa, wani ɗan kasuwa. A gidansa na zauna kwana 3 ina yin wa'azi matasa, ina wayar musu da kai akan abin da ya kunno kai, su yi haƙuri, su yi wa malamansu dattawa biyayya, su yi makaranta, su yi karatu, kuma su riƙa kiyaye doka. Na je Katsina na yi, Shek Yakubu Musa Katsina shi ya gayyace ni. Na je Katsina, in akwai 'yan Katsina za su san wannan. Na je na gabatar da muhadara da semina wa matasa, mun je da ɗan uwa Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ni akan wannan na yi makala a rubuce ne aka raba wa duk members da ke wurin akan nisantan ta'addanci. Na je Kano an gayyace ni akai. Gayyatan da aka min, wanda ya gayyata akwai Dr. Abdullahi Getso, maybe an san shi. A ƙofar gidan Alhaji Gwarzo Marigayi, ina ga ya rasu, a ƙofar gidan na yi muhadara akan wannan. Waɗannan kaɗai misalai ne 'yan kaɗan da nake bayarwa. Har a nan Abuja an taɓa gayyata na, na zo masallaci na Life Camp wajen su Sheikh Tajuddin, a nan wurin na yi muhadara. Wannan duka a waɗancan shekarun, kuma in na yi mafiya yawa nakan rubuta hatta pamphlet ko makala, wata da Hausa wata da Larabci, in zaunar da matasa ina karantar da su a kai. Wannan na yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Yanzu wannan misali da ya ce da shi aka je, ba wai bayyana kai ba, yanzu yana da masters a electrical engineering. To a lokacin da ya shiga cikin fitin da ta kunno kai, ya shiga cikin tafiya ta ta'addanci. Ni na zaunar da shi, na masa nasiha, na ja hankalinsa ya dawo, zai bar makaranta ya ci gaba da karatunsa. Yanzu ya yi digiri, ya yi masters, ko ma'aikacin gwamnati ne. Ga shi dai na zauna nan, ban diga muku ai ba ku sani ba ko? Wannan misali ne.
Kuma irinsu a cikin Abuja wanda suka taso daga Gombe, daga Kano, daga Kaduna, da yawa ba za su irgu ba. A nan in nace rubuta min sunayen matasan da suka ɗauki zafin kan, wasu sun bar karatu ma za su fita a ƙasar, wasu ma sun fita a ƙasar na sa a ce a dawo da su a zo a musu nasiha, suna da yawan gaske. Ko a nan wurin nace rubuta sunayen wasu gabanin a tashi, za ku sha mamakin adadin sunayen da zai rubuta. Duka waɗannan mutum ya yi su ne don neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da suke faruwa lokaci, na san ana ta yin jefe-jefe da makamantansu, wasu abubuwan suna faruwa ne don manufa ta siyasa. A duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da ka samu karbuwa ko kuma aka baka wata amana kake kwatanta ƙoƙarinka, to kuma ba zai yi ka zauna lafiya ba a ko ina ne. Ko limancin Juma'a muke, masallacin ka yafi na wani cika, baka zama lafiya. Kawai sallar Juma'a, wallahi baka zama lafiya. Sai ka ga ko sallar Juma'a ne ba za ka zauna lafiya ba, to bare kuma al'amari na duniya. So waɗannan abubuwa ba sa ta da hankali. Babban burinmu shine Allah ya ba mu ikon yi don neman yardarsa, kuma Allah Ta'ala ya sa kada mu ci amanar abin da aka ba mu. A wannan gaba, abin da nake gaya wa masu sauraro na da 'yan uwana, ba tare da kula da mata wani ɓangare suka fito ba, don Allah irin waɗannan abubuwan, duk wanda ke tare da ni ban yadda ya zagi wani ba, ban yadda ya wani kasafi ba, ban yadda ya aibata wani ba, ban yadda ya daki wani ba, ban yadda ya komai ba. In mutum ya yi magana da ga bai dace ba, ka masa nasiha. In ya zo da labarin da bai dace ba, ko gaba da gaba ne ko a rubuce ne, ka ce masa ba haka ba ne, ka gyara. Idan ya ɗauka fa ni'ima, bai ɗauka ba shi da Allah. Ba a nan za mu tabbata ba, akwai wata rayuwa bayan wannan ta duniya. Gaba ta gaba, abin da nake faɗa karantar da addini ne. Waɗancan ko muhadarar da aka yi, fahimtar mutum na addini yake yi. Kuma constitution na Najeriya, kundin tsarin mulki na shekara ta 1999, a matsayina na ɗan Najeriya ya bani ikon yin addini na. Idan ka duba section 38 subsection 1 constitution, ya ba wa Isa damar ya yi addininsa. So idan na yi fatawa ta addini, ba wai ra'ayina ba ne, fahimtar addini ne a wannan lokacin da na faɗa. A fahimtar addini nan ina iya dacewa, ina iya yin kuskure. Idan na dace ka ɗauka, in ka ga ba daidai ba ne ka bari. Ni da kaina in na yi fatawa na ga kuskure ne, ina canjawa. A rayuwata na canja fatawa ta fi guda 100. Na yi ta saboda me? Saboda ilimi karuwa yake yi. Imamu Malik rahimahullah yake cewa duk malamin da bai iya yin fatawa ya warware ta in yayi kuskure, baya tsoron Allah. Shi ya taɓa fatawa cewa tsefe yatsu a alwala bid'a ne. Ɗalibinsa Ibn Wahab ya ce masa fa akwai hadisi. Da ya zo washe gari ana tambayansa tsefe yatsu Allah, sai ya ce sunna ne. Kaga take me take gyara ta. Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fatawoyi kala kala da za a ce wannan fatawa ne kadima, wannan fatawa ce jadida. Kowanne idan ka tara sun fi guda 5,000. Kadima sai a ce tsohuwar fatawa gabanin ya fita a garinsa, da yana zaune a garin ne, bayan ya yawon duniya ilimin sa ya ƙaru, sai ya zo ta warware fatawoyin da ya yi. Wannan shine alamar tsoron Allah. In kai abu fatawa in ba haka ba ne ka warware, me a ciki? A nan sau nawa zan yi fatawa in ba haka ba ne na ce to wannan fatawar na tashi a kanta? Ya sha faruwa. Kwanan nan mun yi darasi guda 100 na Shama'ilin Nabi a nan wurin. A ciki sau nawa zan faɗa abun an zo darasi in ce a'a, waje kaza kaza ne? Mafhum? Tayyib. So da haka wannan a matsayina na musulmi, idan ne abu fahimta ta na faɗa. Kuma abin da nake karawa a nan wurin, a matsayina na musulmi ba na goyon bayan ta'addanci. Idan ka ga wani ya yi quoting cewa ina goyon bayan Alka'ida ko Taliban, fahimtarsa ne, ba tawa ba ce. A yanzu ni Isa nake magana, ba fahimta ta ba ne, yana faɗan fahimtarsa ne. Kuma idan ya fahimce ta ne a mu'amala ta, to wannan opinion ɗinsa ne. Amma ni kuma ai ga abin da na kudura a zuciyata, kuma ga abin da ke tsakanina da Allah na, kuma da shi Allah Ta'ala zai mun me? Zai mini hisabi. Baya ga wani abin da ke da muhimmanci, na san akwai wanda suke yawo wani lokaci da clip ko na muhadarar da muka yi ta yi lokacin wayar da kai. Wasu muhadarorin da na yi su tun 1990. Kai akwai ni na fara karantarwa tun shekara na ba wuce 12, 13 aka fara sani wa'azi. Mutumin da yake wa'azi shekara 10 da haihuwarsa, tun ma ban balaga ba nake nasiha, me zai hana ya kuskure? Ka ɗauko wata fatawa wata kila da ni shekara 20 ko 25, ka fahimce ta a haka. A lokacin wanda yake ɗan shekara 20 ko 21 yake undergraduate a jami'a, ina hankali ya ishe shi? Muhammad bin Ali, the king of the ring, dan boxing ko, ya ce wai whoever sees the world at the age of 50 the way he sees it at the age of 20, he has lost 30 years.
Duk mutumin da yake kallon duniya yana shekara 50 yadda yake ganin ta iya shekara 20, to ya yi asarar shekara 30. Me yake nufi shine duk inda kake ƙara girma, to maturity na ƙaruwa, experience na ƙaruwa, hankalinka yana ƙaruwa, fasaharka na ƙaruwa. Idan ka ji wanda yake wa'azi yana 18 years, idan ya kai 50 years ka kunna sai ɗauka ma ba shi ba ne. Don me? Saboda yarinta a lokacin babu experience.
Ya canza. Na'am.
Amma yanzu duk wanda ya ji maganar bakinmu zai san akwai akalla experience na da'awa. Yanzu ina approaching shekaru kaɗan ya hana na kai 50. Yanzu misali, yanzu mutum zai yanko kasin na ce na yi darasi a Annur Shama'il guda 100, na yi tafsiri shekara ta nawa Annur?
Shida.
Shida. Waɗanne ne sabbin karatu da ke bayyana fatawata na yanzu? To a cikinsu mutum ya ɗauko maka wani abu mana, saboda na zauna a Najeriya, na zauna a Turai, na zauna a ƙasar Larabawa, na yi karatu, na ƙara wayewa. To yanzu idan na yi magana da za ka gani? To haka ita rayuwa take, kullum ana so a ci gaba ne, ba a koma baya ba, ana so a riƙa ci gaba ne.
Na'am.
Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce ash-shababu shu'batun minal junun, wanda suke cikin shekarun samarta suna da wani yankin hauka tare da su.
Na'am. Allahu Akbar.
So da haka abubuwa da yawa mutum yayi yana yaro, ko da ba kuskure ba ne, za ka ga babu maturity a ciki na magana. Amma idan yana ƙara experience, shekaru na ƙaruwa, to nan za ka ga akwai maturity a ciki. Baya ga wannan, ita fatawa idan ka yi wata yau, gobe sai ka faɗi wata kace a'a, jiya haram ne amma yau halal ne, ko jiya halal ne yau haram ne, wacce ce fatawa da ake aiki da ita?
Na yanzu.
Na yau da ita ake aiki. Wanda kai yau da ita za a aiki, shine ka'idar musulunci.
Na'am.
Min babil misali, yanzu a cikin Qur'ani akwai ayoyi da yawa da Allah ya soke su, amma muna karanta su.
Na'am.
Ga ka duba cikin Anfal aya ta 65. In ka ɗauki wannan ayar, an soke ta amma tana cikin Qur'ani. Allah da kansa ya maganar ya kuma warware hukuncin ya sake shi.
Na'am.
Waɗancan muhadarar da na yi ta yi kamar na Katsina da na yi misali, a zan ba da misali wanda na yi a cikin Bauchi cikin ATBU na karantar da ɗalibai, dukkan wani abin da kake fahimta a lokacin ko na kuskuren fahimta, duk na gaya wa yaran cewa wasu al'amuran siyasar duniya ta sa malamai da yawa ba su fahimce su ba. Amma idan ana ƙara karatu, zamani yana bayyana, ai abubuwa suna fitowa fili. Misali yanzu a ƙasar nan waye ne muƙawama da irin waɗannan fahimtun ya zauna aka yi munazara na ilimi kamar yadda na yi kuma wanda ta watsu?
Gaskiya. Mm. Na'am.
Na yi, ɗan uwa Malam Idris Abdulaziz Abauchi ya yi, min babil misal, duk ba ga kaset ɗin ba.
Mm.
Bayan wannan abun wani mutum ya yi wani abu ya warware, tunda shi ya fito ya ce a ga fahimtar kuma ya defending ya ce kaza shi ne daidai a ciki. A cikin mutum ya ce ya halatta a yi karatun gwamnati, ya halatta a yi karatun zamani, ya halatta a yi kaza, ya halatta a yi kaza, ya halatta a yi kaza, kuma ya kawo hujjoji. Wannan bai warware duk abin da ke baya ba? In akwai kuskuren fahimta ko wani abu, in ko kai kuskuren fahimta ko ni ne kuskuren bayani ko kai kuskuren ji ko ne kuskuren fada, idan aka yi waɗannan abubuwan duk bai warware na baya ba? A fahimta ta addini, a ka'ida duka wannan ya warware, ba wani abu ba ne. In abin da ya shafi siyasa ta duniya ne da rikici da aka yi ta yi, wannan aiko 'yan siyasan duniya sun canja matsayi. Yaƙi da aka yi da Afghanistan, president na Joe Biden lokacin yana senator, ai bai goyi bayan a yaƙin ba. Democrats duka ba su yadda ba. Ni matsaya ta, duk wanda sani tun a lokacin, shine ban goyi bayan yaƙi ba. Yaƙi ban goyi bayansa ba, kuma kowa za a kashe, a yi zalunci, a cutar da mutum ko a tada hankali, ni shine position dina. Amma a lokacin yadda duniya ta fahimci abubuwan da suke faruwa, musamman arewacin Najeriya, mu da muke daga arewa muke magana da Hausa, ai kowa san yadda aka fahimci abu. A lokacin ai akwai wanda sun haihu, ƴaƴansu ma sun sa wa sunayen waɗanda suke ganin jarumai ne. Ni na sa wa ɗana wani suna? Ka taɓa jin an sa wa ɗana wani sunan wanda ake ganin yana jagorantar ta'addanci? Ba da ko ɗaya cikin 'ya'yana. Amma akwai wanda sun sa waɗannan sunayen wa ma 'ya'yansu ne. So fahimta ce ta siyasar duniya da yadda take kasancewa. Misali, Barack Obama shi da kansa lokacin da ya zama president, ai ya fahimci tsakanin ƙasashen musulmai da ƙasashen Turawa babu shiri sosai. Wannan ya sa ya buɗe tsari na New Era, har ya je ya yi muhadara a shekara ta 2009 a ƙasar Larabawa na cewa a yi ƙoƙarin kyautata alaƙa tsakanin.